Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
After Maradona ɗan wake.
Ɗaya, biyu, uku. Na cinye.
Ah!
Idan ka haƙuri na ƙarfin ka wannan abu.
Shikenan. After money Maradona ɗan wake.
Ɗaya, biyu, uku. Na gaya maka. Ni ba san ka ba ne.
Ba komai, ba komai, ba komai. Mu je After money Maradona ɗan wake. Babu ƙarfin ka ne. In ka fi ni ta wani gurin, ni ma ta wani gurin ba sa ka ba ne. After money Maradona ɗan wake.
Ɗaya, biyu. Na cinye. Sai na ka haƙuri na fi ka yawa.
Duka uku. Yayin za ka ci.
After money Maradona ɗan wake.
Ɗaya, biyu, uku. Na cinye ka. Ni ba san ka ba ne.
Ba komai. After money Maradona ɗan wake. Ka ga masu aiki da zuciya. Ya kaga salam.
Ya kai mu.
Ya kai mu.
Ya kai mu.
Inda ya kai ma shi kenan.
Ni ya kai mun normal.
Haka ake so. Haka ake so. Amma ka san ba mu so ana yi ba ma so a daina.
Ai hakan yana da kyau. Ci gaba da
Hakan yana da kyau.
Ta kai maki.
Haka da kama ku. Eh, da aka yi ne. Da aka yi ka zo kana kallon mutane ko za ka sha ne?
Kafa ka bashi.
Ya ba za a bashi ba mutum yana Ai
Ka bashi ni dai ba ruwa.
To dan in kayi ruwan In kayi ruwan ma zai sha.
maganin mai kenan. To.
Kai zai sha.
Sha ka ji daɗin ka mutumina.
To.
Yau.
Ni ba ruwa na kaga tashi tafiya.
Ai yau kaga mau da kai ai mutumina. Eh, ka ji daɗin ka.
Wani yaron nan ina ya tafi ne har yanzu yaron nan bai dawo gidan nan ba. Kuma shi bai saba yin haka ba, bai ce min kuma ga inda zai je ba. Ko dai can inda yake zama ya kamata in je ne. Bari dai in je. Kai yaro, ka gane min ɗan dolo ba?
Wallahi ban gaishe ba.
Hanyar da ka fito ba yara?
Gaskiya ba yaro ko ɗaya a hanyar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya bayyana shi a duk inda yake.
Amin.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, a kai na tsaya.
Kai Abba. Ina ɗan dolo? Baka gane min shi ba?
Wallahi ni ma tun kwana 2 kenan ban gan shi ba.
To ni ma kwana biyun kenan ban gan shi ba.
To ina tafi?
Wani irin anguwa kwana 2 a ce bai zo ba.
Bata.
Watan kenan yayi tunda yau kwana 2 ban gan shi ba.
Allah ya sa ga.
To shikenan bari in bi nan.
Kuma tashi. Kun ga yanzu ya bata. Kuma kun san uwa da ɗaki ta komai sai Allah. Yanzu abin da za a je a neme shi. Kai kai nan. Kai kai can. Mu kuma tsamo wata bayan gidan nan haka. Za mu da mutane.
Sai ba magana nake da yanzu ce. Ko dai ba ki suna ne?
Ni ban ce haka ba. Ni ban ce ba na son ka ba, wallahi ina son ka.
To kin amince za ki aure ni?
Me zai hana ni auren ka tunda ina son ka?
Allah. Sai shi kenan. Abin da nake so da ke yanzu ki faɗa wa Hajiya cewa za a turo.
Da gaske kake za ka aure ni?
Me ya kawo magana masu cikin wannan al'amarin? Da gaske nake zan yi aure ki.
To shi kenan, yaushe za ka turo?
Sai kun ba mu dama ai. Sai kun ce mu zo kun amince a zo a gemu da gemu.
Ai ba zan san wani abu ba. Mu fa ba mu da matsala. Tunda na ce ni ina son ka. To wallahi iyayena za su amince su aura min kai. Sai dai idan suka je suka yi bincike suka gano cewa kana da wani mugun hali wanda bai dace ba. Shi zai sa su ki amincewa.
To, ai ga mugunta cikin lamarin kuma. Ni dai ba na tunanin za a samu wata matsala a gurina da ta wuce za ku sha nisa. Za ku kashe kuɗin mota sosai kafin ku je wani.
Yaron ne da nisa? To ai muwa muna da mutane yanzu wani. Kawai abin da za a yi sai dai mu kira su mu sanar da su.
Ko? Ai shi kenan. Yanzu kenan babu wahala, amma ki ce ni ba mutumin kirki ba ne. To ai irin mu ɗaya. Eh mana. Duk hali na shiga na gari.
Dan Allah?
Ai mana. Ki ji an ce wai mata da miji wani lokacin sukan yi kama ba.
Haka.
Har cikin zuciya ce. To shi kenan yanzu ki faɗa Hajiya lalle za mu turo magabata zuwa a gemu da gemu
To shi kenan zan gaya mata.
To shi ɗan ina ne sai ba?
Hajiya ba ɗan garin nan ba ne ba, ɗan Adamawa.
Adamawa.
To yanzu kenan Adamawa za ki a kai ki?
A Hajiya, a nan garin yake aiki. Sannan ga kuma an yi aure a nan za mu zauna.
To ai shi kenan. Allah ya sanya alheri. Oh.
To Hajiya ita babu ruwanta kuma Adamawa zuwa za ta. A kin ga ba na son sa ido. Ni matsala na da ke munafurci ko ba ai da ke ba kawai ki tsomo baki ki yi magana ki fita daga ido na. Sa ido.
A'a, dakata. Kin ga ku tashi ku tafi ɗakin ku. Can ku je ku yi tayaniyar ku. Ku bani guri.
Ni ki daina ma haka kina shige min ido wallahi zan fitar da ki.
Ikon Allah. Kin bar ma wayarki. Salamu alaikum. Kawu? Ina wuni? Ina kawu. Ah, ba. To. Allah. Ikon Allah. To kai ka mana haka me kake nema ne a wurina? In ci gaba? Zan ci gaba. Kai ka janye bin ɗinka ka ji ko ba ta da amfani. Ya mai da ni ma kaciya. Dan Allah dan Allah ka katse ko in katse wallahi. To shi kenan.
Kwana biyu wallahi lafiya. Kin share ni.
Ki dai kika share ko kira babu, ai baki da kirki wallahi, ban yi fa in zo ba fa.
Haba.
Allah.
Ya haƙuri da Allah ba dan halina ba ai na tuba. Ya su mamsi?
Ina lafiya, ban gama ba.
Tana ɗaki tana ɗan bacci bacci.
Zainabu fa, Zainabu rigima.
Allah rabu da wani ana magana kina wani Zainabu.
Ke dai kullum ke da ita ba kwa samun jituwa ne.
To na ji tana nan ƙalau. Dole tana bacci ina tunanin ita. Me kika kawo min to?
Abin daɗi.
Menene?
Sai mun shiga ciki.
Dan Allah ba.
Wallahi.
A ai ko ranar kin ce zaki.
Kin ga ya halakko? Ana labarai ba kuna TV. Labarai? Me zan yi kuma da wani labarai? Kin ji?
Ah, ke ce baki gane ba. Ai ni wallahi tallahi a duniya ina so na zama yar jarida. Kin ga labarin nan yadda nake son ta ke ko ke ba na son ki haka.
Ƴar jarida kuma? Mutanen da suke shirya ƙarya ke kuma su kike so?
A kin ga Husaina karki min haka ni ba na son shishigi duk abin da zan yi ni da ke karki kuskura ki tawo wannan gwargije ki taɓa wurin ba na so. Ni wallahi tallahi ko aure na yi Allah wallahi na samu ɗan jarida zan kaso aure na ni in zo in aure shi.
Eh, na sai ba. To ke ma kin gani.
Eh eh eh. Tashi ki fita da Allah.
A
Na za manya suna magana wannan
kai.
Ni ba na sa haka nan wallahi wannan ina kin ga za ki sa ta daina dan Allah da Annabi ki daina min haka kuma ko ke daga yau kake ƙara min haka wallahi.
Hanya baki faɗa me yake faruwa ƙawata? Kuma bari in bar ki kina cikin wani hali daga ganin ki wallahi. Sorry. Ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri. Sorry da Allah.
Kuma zai baki tafi gidan ku.
Ya haƙuri, haba. Ake ki haƙuri.
Ki ka ce na kira ki? Ai ki so ki ga samu maganan banza. Ina ruwanki?
To.
Ke da wai.
Zo mu je dai kawai. Mu shiga ciki. Sorry.
Kai ki ƙara min haka.
Ya haƙuri my friend.
Last warning.
Okay, sorry. Haba! Ni na shiga ciki.
Kin ma same ni wani. Na ƙi in je ɗin. Ba ni ba.
Ta cuce ni.
Ba ki faɗa min kina jin farin ciki a ranki ba.
To ai ba sai na faɗa ba. Daga gani na kasan ina cikin farin ciki mara misaltuwa.
Saboda yanzu ana can sai dai mu ji result dan dan dan. Eh? Ana ta bincike ana gemu da gemu.
Ah.
Na san su gano wani irin mutane ne.
Don Allah yadda ba abin da za su binciko sai alkhairi. Daman dai maman ta riga ta gaya musu komai a kanka. Kuma na san su ma suna can suna bincike a kanka. Da izinin Allah na san ba za su binciko wani illa a kanka ba da zai kawo matsala.
To in kuma aka samu fa?
Na fi gaya maka abu ɗaya ne kaɗai zai iya raba ni da kai.
Ko wannan wane ne shi? Tun yanzu in fara gama da shi.
Mutuwa.
To. Nusaiba, ai ban mutum ba. Subhanallah. Nusaiba.
Lafiya, me ya same ki? Me ya same ki? Hajiya!
Mu je, mu je, mu je, mu je. Lafiya? Me ya same ki? Ya? Zo, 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 zo. Shiru, menene? Me ya same ki? Kin ga abin fa da bana so kenan ya me ta gaya miki?
Ba abin da ta gaya min, kawai kuka take yi.
Nusaiba. Ke ba za ki gaya min ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dan Allah ki gaya mana menene, me ya same ki, me ya same ki ne? Eh? Umma ko? Wai umma ta ce, me umma? Nusaiba. Inna lillahi. Ba za ki mun magana ba, zan tashi fa in baki guri. Menene na ce? Ni ya zan yi in san me yake damun ki saboda Allah da Annabi, eh? In ba ki gaya mun ba na san zuciyarki? Oh, to shikenan, tunda bai dame ki ba, gafara ki ban wuri. Gafara, gafara, gafara.
Amma, Ahmad ne sai idan ya mutu ya zan yi?
Saka min zani, saka min zani. Ka ji sha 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 ko? Sakare?
Yar fari ke.
Eh, lallai. Tayi, tayi, tayi. Na ce ki min shiru. Gyara zaman ki.
Amma sai ba zai mutu ba.
Ba zai mutu ba. Shikenan? Ba zai mutu ba, tare za ku mutu. Ko? Haka kike so? Idan ba za ki mun magana ba zan tashi in baki guri. Tare kuke so, kike so ku mutu? Eh? To shikenan, Allah ya sa ki ta fata. Shikenan? Tashi mu je ki wanke idonki. Ke wasa ya miki da Allah, kafara can. Ke biki san wasa ba ne? Ba a yin wasa? Ah Allah! Oh, ko ni kike so in mutum? Ni kike so in mutum? Bari ni in fara mutuwa tukunna. Bari in shiga ɗakin sai in sha wani abu yanzu nan in mutu. In ban miki duniya shikenan sai ki je ki yi. Za ki shiru ba? Tashi mu je ki wanke idonki. Tashi.
Amma ki ce ba zai mutu ba.
Na ce ba zai mutu ba. Ba mutuwa zai yi ba. Wasa yake miki da Allah. Shikenan ya isa. Ya isa. Shikenan ya isa. Ya isa. Sauke numfashin ƙasa. Ya haka. Haka. Ki sheƙi numfashi haka. Sai ki sauke, a'a, a hankali za ki sauke in kika yi. To fara yi. A hankali, a hankali za ki fara yi. To ya kika ji? Kin ji daɗi? To tashi mu je ki wanke idonki. Mu je. Taso, taso. Allah magani. A, na shiga uku na lalace, tsaya. Ba za ki bari ba?
Na bari. Na bari.
Kin share hawayen nan ko kuwa? Eh? Ba zai mutu ba fa. Mutuwa zai ba, wai wasa yake miki da Allah can. Kin ji ko? Come on. Good girl.
Malam, akwai matsaloli da suke damuna, wallahi malam, ina cikin tashin hankali. Ko bacci ban samu na rinƙa ba jiya. Saboda wallahi yaro na ya tafi bai dawo ba.
Hajiya, insha Allah yaron ki zai dawo. Ba sace shi aka bayyana nan.
Malam, duk inda na bi na ga yara na tambaya, Sai su ce min ba su gan shi ba. Kuma ka ce min yana nan.
Ya hajiya, yaron ki zai dawo in Allah ya yarda. Akwai aikin da zan yi maki hajiya. Insha Allah komai dai za ki ga an kiya da a yau ɗin nan.
To yanzu komawa gida zan yi ke.
In Allah ya yarda zan yi maki aiki, yaron ki zai dawo a daren nan. A yau ɗin nan kuma dare insha Allah. In Allah ya yarda hajiya.
To Allah ya Allah ya Allah ya.
Insha Allah. Allah samu dace.
To malam ga ɗan wannan Yawwa, na gode.
To abin da ba kuma hajiya, Allah shi karɓa. Allah shi karɓa. Allah biya mana buƙata. Allah biya mana buƙata.
Allah na gode maka. Daga ina kake kai?
Maka.
Kai, ina kuka samo shi?
Wallahi a nan hanyar makara haɗu da shi wajen ina ne ma?
Can hanyar gadon ƙaya fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu kun ji ko? Na gode, Allah ya muku albarka.
Kuma godiya zaki kawai tunda Allah ya dawo da shi.
Yanzu dai mu za mu koma.
Kai, na gode, kun ji ko?
Mun yi aiki saboda Allah.
Na gode, Allah ya muku albarka.
Ya Allah. Amma ga nan da
Najila. Sannu Najila, kin ji? A ina aka samo shi?
Wallahi Umma ban sani ba. Wayannan samarin suka ɗauko shi suka kawo shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu Najila. Allah ya miki albarka Najila. Ba ni da bakin da zan gode miki har kullum sai dai in ce Allah ya miki albarka. Allah ya raba ki da iyayenki lafiya Najila.
Ba komai Umma.
Amin. Shi ɗan nema. Ai dole ma ka yi bacci. Ina jin watakila a garin nan yaron nan babu a kanan nan ba inda bai taka ba. Dube shi ya kwanta kamar gawa. A'a. Wai ni yaron nan baccin nan naka da lafiya kuwa? Kai, yaro tun jiya kake bacci har yanzu ka kasa tashi? Kai, kai, kai.
Assalamu alaikum Umma. Umma lafiya? Me ya same shi?
Najila, kin gan shi dai. Tun jiya da kuka dawo da yaron nan da kika gani a wurin nan yana kwance, har yanzu bai tashi ba.
Umma baccin gajiya yake, ke fa kin san irin yawon da ya a garin nan.
Gajiya? Ai duk gajiyan da ya ba zai yi bacci tun jiya yana kwance a ce har yanzu bai motsa ba.
Da ko asibiti za mu kai shi ne.
To dai da hakan dai ya kamata ko a je asibitin.
To bari nemi wanda za su taimaka mana a saka shi a mota sai.
To shi kenan. Amma wannan bacci ya yi yawa, ya fi ƙarfin gajiya. A ce kwana biyu mutum ya ta bacci ya ta bacci haka.
Eh, to shi kenan bari in tambaye ta zaune a wurin. Mama, in ji ya ce a tambaye ki wai idan aka ce za a turo ranar Laraba yayi?
To, eh yayi, amma ba nan za su zo ba, su wuce cikin gidan kamu ba. Haka za ki gaya mai.
Eh, ta ce wai yayi amma can gidan kawu za a tura. To shi kenan. Kin ga bana son iskanci ko bana son sa ido bana son munafurci. Ina ruwanki? To ke ina ruwanki?
Ki buɗe ke kuma? Au, to kar mu dira mata mu biyu.
Don hancin ki a shaƙi yin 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 na yi da an yi rake.
To ba amarya ba ce da na yi gurin na yi laifi ne.
La,
To ina ruwanki da ni?
biki ba, wallahi.
In amarya ce ke ce amarya?
A'a, a'a.
Allah ya nuna mana ranar bikin nan na ji daɗi.
Ke, kin ga, zo, zo, zo nan. Zauna. Ke, saurare ni, sai ba. Kin san menene? Wallahi kar in kuma ji, ba na son irin wannan. Yaya ke da kanwarki ba za ki ja ta a jikinki ba saboda Allah da Annabi? Kina amarya ne dan ta miki gudan. Ni ce zan miki gudan ko kuma dan ta miki? Shikenan? Dan ta miki guda? Ƙarayi. Ƙarayin guda nace, ina zaki? Ku bar ta. Iman guda nace. Eh, dukan ta zaki? Da sai ba. Me da kuka? Baki da hankali ne ke? Au. La! Au.
Wallahi Hajiya rabu da ita daɗi ta ji ne shi.
A bata zan hautsina ta in ce naki ban yadda da auren ku.
Allah.
Eh?
Yau.
Allah?
Sai so muke mu sha biki.
Eh? To shi ke da.
Na ba tsoro. A'a. Wace irin zuciya ne da ita haka?
Mala ya kun sauka ne? To. To shi kenan kawai ka tsaya inda kake. Eh, ga nan zuwa. Wow. Kuri ya canja ma ko?
Wallahi.
Ai sa'a ka ce. Da sai ba ta mu waya. Da sai dai ka nemi lalabu wanda zai kafi.
Wace ce na sai kuma yaya?
A to ni na samu wata. Eh, tunan zami. Na samu budurwa.
Wai a nan Kano?
Ai ma.
Aure za ka yi a Kano?
Ai kwa.
To Adamawan fa?
Da wannan Adamawa.
A'a ba, ta za a rabu da Adamawa?
Ai duk gida ne ai a hannun ai can nan ba Kano ba gida bane.
Kano fa ba za ka samu mai kyau ba. Adamawa ce aka fa land of beauty. Ta za ka bar gida?
To ai
Ka zo ka samu Bahaushiya a nan, a'a wannan gaskiya ya
Kai sun ce Kano tumbin giwa ba. To ita da Adamawan da Adamun da komai da Adama duk suna ciki.
Tana cikin Kano?
Gare kuwa.
Amma to kuma ai kowa ya bar gida gida ya bashe ko? Kamata ya ka koma gida Adamawa ka samu Bafulatana ka aura mai asali ɗan zira'a. Aka zo nan ka zo ka gurɓata mana zira'a da Hausawa. Saboda kar a zo ana tabbata zira'a ba.
To shikenan. A je ka kai da ka zo mu tafi tare ka je ganta. A shi nan ita ban ma ta kira dama na faɗa ma za ta kira. Kai jakar ka zo mu je
Yanzu ba za ka bari dan huta ba.
In kuka je kuka gaisa sai ka dawo sai ka wanka ka huta. Hello? To yaya?
Alhamdulillah.
Lafiya. To ga nan na zuwa yanzu na ya dawo na ɗauko Lala Awul daga airport. Ga mu nan zuwa. A mu tafi ai ba zama za ka ba. Ga mu nan.
Ba za ka
Ai za ka sha ruwan sanyi a mota zo mu tafi. Eh, ga mu nan zuwa.
Sai ke biya ba.
Ban ba ka huta ba.
Wallahi ai na so in yi bacci.
Ba koma muna koma sai ka huta. A'a. Matas da ke za a yi ba.
Ba ruwa na da kai da ka fito kake da alaina, ai na san inda zan ajiye ka.
Ba ya za ki mata. Da ki rabu da ita kawai dai ina dai faɗa ne. Amma ai ke ce ta ƙarshe. Wannan ƙanina ne ko dai shi zan baki.
Sanda zuwa bako.
Yawa su. Ba ki zan ji ba ko?
Ai wannan yare akwai kunya.
Gaskiya ne.
Ita ma yayi ta haka take da kunya.
Duk ɗan gidansu haka suke, Allah ya musu tarbiyya. Zuwa ma muka ɗan fitowa. Na ɗan samu lafiya.
Ina Ina ne?
Ah, na
Nan da zama.
Ya sannu ya gida.
Yanzu shi ne za ki sa kama mana ruwan da ba sanyi.
Ah, ya haƙuri ba mu da wuta.
Ya gida.
Lafiya lau ya hanya.
Amma kin gane shi kuwa?
Ban gane shi abokinka ne?
Eh, abokina sai ba. Amma kin gane wannan?
Ban gane shi wallahi. Abokinka ne?
Abokin ki ne. Abu ne ba.
A dan Allah. Da wallahi ban gane shi ba. Na ga anan ka ɗan ƙara jiki shi yasa. Ya gida?
A lafiya lau ya mutanen gida.
Lafiya lau.
Ya yi jiki ko?
Wallahi.
Da ya gama karatunsa a Turai sai BBC suka ɗauke shi sabi a can, to kuma yanzu sun ba shi aiki. Zai koma ya tafi ta BBC ya ci gaba da karatu.
Dan Allah? Dan jarida?
A kuwa ɗan jarida yan tsurku.
Hawa yaya.
Eh mana.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi tallahi ne buri na a duniya na zama 'yar jarida. Wai ya ma kuke idan ana ɗaukan, idan abu ya faru ka je ɗaukan rahoto, kamar kuna gurin, ya kuke abu?
Idan kina son aikin jarida ko kuma kina son ki zama ɗan jarida, dole sai kin yi makarantar jarida an koya miki aikin jarida. Ta haka kawai za ki iya fahimta, amma duk yanzu bayanin da zan yi ba za ki iya gamsuwa sosai yadda ya kamata ba. Amma dai jarida tana da rassa da yawa, akwai ɓangaren newspaper da magazine da radio da TV, sannan kuma akwai online aikin jarida. Irin abubuwa kuma kowane ɓangare daga cikin wannan da na lissafa su ma suna da wasu ababe a ƙasan su wanda suke koyar da jaridar. So kin ga duk bayanin da zan miki yanzu ba za ki fahimta ba.
A ɗan jarida akwai gwada magana ba da kana da can. Wannan ma rahoton za ka ɗauka. Ya ne ya ja?
Wai shi wannan Awal kanin yayan Ahmad ne uwa ɗaya uba ɗaya?
Ke Zainab, to ke ina ruwanki da abin da bai shafe ki ba? Shishigi?
Ai ya shafe ni tunda yayan Ahmad ya ce zai haɗa mu.
Ke da Allah ya ishe ni haka, me haka? Ya Ahmad ya ce zai bai, to sai me? Ina ruwanki? Zainab, na raba ki da shishigi kin ki ko? Wannan wani irin iyaye ne dan Allah da Annabi, shi ya ce miki zai baki? Ba a dama a miki wasa ke gaba ɗaya sai ki. To ki fita harkar Ahmad. Eh, Awal. Ba ke ba shi, ba ruwanki da shi, ya Ahmad shi wasa yake miki. Me wani ce za a baki? Kina mace ma sai an ɗauka an baki? Ba ruwanki da shi. Ba ke ba Awwal, in ki haɗu da shi gaisuwa, kowa i kama gabansa. Wani an ce za a Wannan yarinyar za ta ɓata min shiri. Wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Ko ta yaya sai ya zama nawa. Ni ba zan iya haƙuri da shi ba. Ina? Ba zai yiwu ba wallahi.
Ya ake ciki?
Har yanzu dai bai farfaɗo ba, har yanzu bacci yake.
Yana ina to?
Yana ɗakin da muka yi shi tun ɗazu. A ina maman tashi take?
Ta je gida ta canza ita ma, daga gidan na dawo su ne ita ma ta tafi ta je ta ɗan huta. To amma me yasa shi wannan baccin da yake ta yi?
Wallahi a binciken da muka yi mun gano cewa ƙwaya ya sha. Tabbas ƙwaya ya sha. Amma dai bai sha da yawa ba.
Yanzu dai duk da abin da za ka yi da Allah, ka yi ƙoƙari duk treatment ɗin da za ka bashi ka bashi, kar ka damu da kuɗin ko ma menene za a yi.
Insha Allah da mun kammala treatment ɗinmu zai farfaɗo insha Allah.
Zan iya ganin shi yanzu?
Sai in ya farfaɗo. A yanzu za ku iya tafiya da shi, babu matsala. To amma lalle dole sai kun kula da shan magungunansa. Za ku iya tafiya.
Tashi mu je.
Kai, kin ji nan kuwa? Kin ji tsaban naushin da wannan gurin yake da shi?
Mu je, tashi mu je, zan saya maka alawa a hanya.
A'a, ni za ki wayo? Mara magana.
To mu je, zan saya maka doki.
Hmm?
Doki zan saya maka.
Wanne iri?
Duk wanda kake so zan saya maka.
Allah?
Allah ya baka lafiya.
Likita, mun gode.
To ba damuwa, ku sauka lafiya.
Kai, ajiye wannan alawa ka karɓi rubutun nan ka sha. Duka ba za ka shanye.
Ai baka shanye duka ba ka rage. Wa ya gaya maka ana zubar da ruwan rubutu? In aka sha rubutu ya rage, ai shafawa ake yi a jiki, ba zubarwa ake yi ba.
Wai yaushe za a mun aure?
Aure kuma babbar magana. Kai yanzu a hakan ne za a yi maka aure? To, za a yi maka aure amma dai ba yanzu ba, sai ka samu lafiya.
A wani asibiti an gani? Wallahi ba a yi zama. Idan an isa shege ne.
Kaga, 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 dan Allah zauna, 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 kai, wannan yaro, zauna, zauna. Kuma shikenan daga cewa ba za a yi maka ba sai ka samu lafiya sai ka tashi kana tsalle. Ina ne da kare a gidan sai ka gaya mutanen waje? Kaga, ba ta aka ba za a yi maka aure ba, za a yi maka aure amma dai ba yanzu ba. Yanzu ba ruwan rubutu na baka ka sha ba. Ka bari sai dan anjima an ka ƙara samun sauƙi shikenan sai a yi maka aure. Kana a hakan ne za ka yi aure? Yadda nake fama da kai haka ita ma matar za ta zo ta yi fama da kai?
A'a, kwantar da ba kin san gidansu ba?
Kuma man na nawa ne?
450 ne kwalba ɗaya.
A sai ya biya ki.
Gaskiya kada ke da wallahi sai ya biya ki.
Kar ki yadda sai ya biya ki.
A kar ke da wallahi.
Amma kin san gidansa ai?
Ina ne gidan? To ai ban san gidan ba.
Kin ga kika bi nan? A'a, ba shi ma. Ku ta kwanan nan. Har gida.
Gaskiya kar ke da sai ya biya ki. Kawai ki bi gida hanyar kuma tsaya a gida.
Wallahi sai ya biya.
Nan za ki bincika wata kwanan gidan malam abun nan. Yawwa, ta nan za ki shiga.
Kar ba ke da sai an biya ki. Wallahi sai an biya ki.
Wannan ya
A'a ba
Dan dole shi haka yake rayuwarsa. Amma dai nan nan yake kai. Ya buge yara sun fi takwas a hanyar nan. Kullum muna nan a
Fita.
Wallahi ba zan fita ba sai ka biya ni.
Fita! Gidan ubanki ne nan.
Wallahi sai ka biya ni.
Gidan ubanki ne nan. Fita. Ko kuma in miki mugun duka.
Wallahi ba zan fita ba sai ka biya ni.
Kai, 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 ke? Zo nan.
Me ya faru yarinya? Tallan manja nake kawai zai dokin shi ya buge ni ya ɓarar mu.
Wato kai dai ba za ka fasa jawo min magana da asara a cikin gidan nan ba kullum ko? Kai kullum ka fita waje sai ka dawo da wani abu daban? Eh? Yanzu haka kawai tana tafiya shine zaka je ka ture ta kai mata asaran manja ko? Ka sa ni asara ko? Ke? Nawa ne kuɗin manjan naki?
450 ne.
Ka ji fa. Har 450 yanzu yanzu nan ka jawo min asara. To bari ka ji in gaya ma zan biya kuɗin manja 450 amma fa baka da abinci a gidan nan. Eh, baka da abinci a gidan nan. Kana ji na? Ta. Yau dai baka da abincin rana a gidan nan. Mun ga kuɗin ki, kin ji ko?
Ai 500 aka baki 50 ɗin.
Kai, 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 ka fa kiyaye ni fa. Dawo nan maza. Da ka ɗauki sandan dukanta za ka yi. Da dukanta za ka yi da ita? Sai an hana ka wannan sai ka kullo da wannan. Sai an hana ka wannan sai ka kullo da wannan.
Wannan ne ba zan ci abinci ba, ai abin nan zazzage a rabuwar na ciki ko.
Abinci dai yau dai baka da abincin rana a gidan nan. Yau.
Ai ko ba an hana na hawan windo ba ko?
Awal. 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 Awal.
Assalamu alaikum. Ya da ganka ta waje kuma? Eh wallahi, na je kallon bal ne. A
Sun yau ana wasan Madrid da Barcelona. Tough game ne yaya. Kai ka ga bal ɗin da aka buga, ni ban taɓa ganin.
Ka manta cewar a Najeriya kake.
Eh.
Da za ka bar gida a buɗe babu kowa a cikin gida. Ni ina tunanin ma cewa kana cikin ɗaki ko ka shiga wani guri. Na zo na tatta gida a buɗe kana maganar Messi da Ronaldo.
Subhanallah.
Kar ka manta fa bayan da ka baro ba ne. Nan akwai matsala.
I'm so sorry, wallahi na dan sha'afa na fita ba rufe gidan.
Da ka dawo abinka mai amfani babu, kaga za ka ce sorry for yourself.
Sorry.
Messi ya ci bal nawa?
Messi bal uku ya ci fa, ya riƙe bal ɗin nan, ina gaya ma Cristiano ya kasa motsi.
Eh. To da su da su suka buga.
Da Madrid da Barcelona mana.
To
Cristiano ya kasa yin komai.
ai duk ban san su ba.
Ya riƙe shi. Ya riƙe shi.
Duk ba da na sani a cikin su. Ka ci abinci?
Cristiano ba sani ba? A ni na ci abinci tun kafin fita. Tun kafin fita. A bara na ɗauko ma naka abinci.
Ba irin na abinci ba, ma ya ka abinci.
Ni na dafa abincin da kai na mana.
Da kan ka dafa abinci?
Ƙwarai ma kuwa.
Kuma zan ci?
Amma dai kar ka, ina son tuna maka cewar boarding school na yi. Dan ka sani kuma ka san gwanin girki ne ni tun a wancan lokacin.
Bari mu jarraba su. Za mu. Ai Messi da Ronaldo. Shi kenan damuwarsa, matsalar ka tura yara su idan su je me ake ce musu ne? Jariran turawa. Jariran turawa. Allah kyauta.
Yaya? Tare
Allah ya sa ba Messi da Ronaldo ka buga mana cikin.
A cikin abincin da buga ma Messi da Ronaldo?
Eh mana. To ina ka samu variety haka?
A kai ka ci ba tambaya.
An ɗanɗana dai. Shi kai ma akwai matsala.
A'a, ci za ka yi. Ai wannan ya wuce ɗanɗano. Ana ɗanɗano abinci bai daɗi ba kenan. An tsaya a ɗanɗano. Amma idan ka ci kai hani'an.
A ina ka samu variety haka?
Kai dai ka ci kawai.
A dankali da su gosulo duka.
Ai na san favorite ɗinka. Ai har overtaking ba.
To, wa turan kaji ya ake da darsaro ne.
Ba yaya, kawai tsaya girki?
Ai to wannan karatun yana da muhimmanci. Ko ba koyo karatun ba ko irin wannan aikin aika ci abinci.
Ka kwashi girki kenan.
To ma da zafin sa ba.
A?
Da wata ne mutum?
Sai kai kuma. To kaga ɗanɗana kake yi ko?
Eh, ina zuwa.
A kai wa almajiri waje.
Bai haka. Amma to varieties ɗin da ka samu nan ke mamaki. Sha nake shinkafa ce ko a gida.
A mun tura yaro ne aka je aka siyo mun. Almajiri na tura ne. Na san favorite ɗinka ai.
Amma baka sa rai ko ba.
Onga na sa.
Yanzu ya zan yi? Ɗan jarida kuma ina so. Kuma ga shi yayan zan aura. Anya zan iya kuwa? Na shiga uku. Ya zan yi da raina? Wallahi ba zan iya haƙura ba. Sai na cimma burina.
Gane ni kuwa?
Na gane ki mana.
Wace ce ni?
Kuɗi.
Ni ce kuɗi kuma? To ka me sunanka?
Mai karɓar kuɗi.
Ɗan tuna dai, na san kana da wani suna bayan wannan.
Seven nine.
Sai Fulai ya ɓata maka rai na ga duk ranka a ɓace.
Abinci aka hana ni.
Wa ya hana ka abinci?
Baban mu mana.
A'a, ba zai yiwu a hana ka abinci ba. Mu je cikin ji dalilin da yasa aka hana abinci. Zan iya shigan ciki? Ji dalilin da yasa aka hana ka abinci. Ina zuwa. Mu je.
Wa alaikum salam. San da zuwa. San da zuwa.
Allah ya
Sannu. San da zuwa kin ji? Ɗan ƙaraso, ƙaraso. Bara in ɗauko tabarma kin ji? Ai ba haka ne daidai ba.
Ka fi ki gani yanzu.
Allah ko zauna ƙaraso kin ji? San da zuwa.
Na wuni.
Lafiya lau, na gajiya. Sannu ban gane ta ba.
Dama.
Umma, na zo wucewa ne ƙofar gida sai na gan shi zaune duk ran shi a ɓace. Shi ne na tambaye shi ya ce ke ce kika hana shi abinci. Ni ce to bari in zo in ji dalili. Me yayi aka hana shi abinci haka?
Wallahi yaron nan baya jin magana, baya ji baiwa Allah. Ina zaune cikin gidan nan sai gashi nan da wata yarinya mai tallan manja. Wai yana dokin kara ita kuma tana kan hanya. Wai ta ƙi ta bashi hanya sai ya ture ta, sai ta barar da manja. Ta taho nan sai ta ce ita ba za ta yadda ba dole sai an biya ta kuɗin manja. To ni kuma ₦500 ɗin nan ita kaɗai nake da ita. Na kunce 500 ɗin nan na bata ta yi tafiya ta. To kin ga ya za a iya ci abinci? Ai ba yadda za a iya ci abinci ko?
Yi haƙuri Umma. Wallahi kallo ɗaya ne masa wallahi na gane bai da lafiya. To sayinsa ya kama ni.
Gaskiya ne.
Kuma da na shigo gidan nan sai na gane cewa talauci ya mamaye ku, amma insha Allah zan maku maganin in Allah ya yarda.
Ba komai. Mun gode kin ji? Na gode.
Yi haƙuri ma kai ki ma mummunan fassara, wallahi kawai dai Allah ne ya turo ni in taimaka muku, kuma insha Allah zan taimaka.
Ba komai wallahi ba komai. Mun gode kin ji?
Ba fito da kuɗi ba, amma ga wannan ita mai manjan a za a yi. Insha Allah zan dawo.
To, har da wani kuɗi kuma za ki bayar? Wannan ai su ne masu yawa. Mun gode. Allah ya saka da
Ba komai Umma.
Kin ga ke ma kin ci riba kenan.
alheri kin ji? An gode kin ji?
Wanda ya baka abin da ba karanka ne kama ba dama. Kuma wanda za a ba ina ruwansa da waye gutsirina.
To me sunanki?
Na san sunanta ba sai kin tambaya ba.
To da kai nake yi? Na tambaye ka?
Wata ai tara aka gan mu.
Eh?
Umma, sunana Najla.
To Najila. Na gode.
Sai na sake dawo. Sai na ƙara dawowa.
Na gode to shikenan Allah saka da alheri.
Ba komai. Amin amin.
Na gode.
Kina dawowa gobe za ki ji kamar ita ta raɗa miki suna, ai ba za ta manta ba yanzu.
Sai an jima kin ji a gaida gida.
A zan gaya mata wannan ba ai kin gaya mata.
Bayan salamu. Kin da kyau. Yara kin da kyau. Gyara kin da kyau. Gyara kin da kyau. Gaba salamu bayan salamu. Gaba salamu bayan salamu. Gyara kin. Gyara kin.
Ni ma fa ban san dalilin da ya sa ta bani kuɗin nan ba. Kawai ina tafiya na ta taho wucewa a mota ta tsaya ta mun hoto. Ta kuma ɗauko kuɗi mun ta ba. Na yi ƙasa ma.
To babba ce ko yarinya?
A budurwa ce. Ta, kin ga motar da take hawa kuwa? Yadda kika san jirgin sama.
To ka yi mata godiya?
Shi sarki idan yana tafiya akan doki ai baya magana. Kawai ni dai na ce Allah ya ƙara haɗa mu da ita wata rana ta ƙara ɗaukan kuɗi ta bani.
To ka mata godiya dai.
Eh, ai a zuciyata na faɗa.
To shikenan, Allah ya ƙara haɗa ku.
Amin.
Ikon Allah.
Zainab, na ga alama sai na mai da ke makaranta da kaina. Mutumin da yake neman admission ne zai tsaya yana gaggawa yana damun kanshi. Eh, ba ma admission ba ke komai na cikin rayuwa, na cikin duniya na rayuwa sai ka yi haƙuri. Gaggawa ba ta baka abin da kake so, sai nadama.
Haka ne Hajiya, ai na faɗa miki ba na son wannan course ɗin.
Ba kya son wannan course ɗin?
Ai fashion and design kaga ce wata yar kuɗi.
To sai wanne?
Kin taya ni da addu'a.
Allah ya amsa. Ke babbar yaya baki ce komai ba kina ji. Ina ta tafi ne wannan? Lafiya? Ke me yake damun ki?
Ba komai Umma. Ba na jin daɗi ne kwana biyu. Wani ba ta jin daɗi. Ba wani ne.
Eh, gaya min gaskiya me yake faɗi? Kul kul. In ki kuka shiga ciki idan ku to kuma mu guri to tunda abin haka ne. Ah! Sai kin doka.
Tafe ta. Ke ma maganin ki kenan da surutun ta.
Ki Zainab ba ki da hankali, me kike son ki faɗa ma Hajiya? Zan gaya mata kina so wa kina son ka. Wallahi Zainab na sani. Kuma ba zan iya ɓoye miki komai ba. Kin ga Zainab, kin san ke ƴar uwata ce ta jini. Kuma babu abin da zan iya ɓoye miki a duniyar nan. Idan ban gaya miki ba ni ban san wa zan faɗa miki ba. Wallahi tallahi kwata-kwata ba na son ya Ahmad. Ni Awwal nake so. To ta yaya za ki canza ba tare da Hajiya ta sani ba? Na san yadda zan in canza komai. A hankali zan sa komai ya dawo daidai. Amma don Allah da Annabi Zainab ki rufa min asiri. Ki taimake ni, ba ni da kowa sai ke. Idan wani ya ji zancen nan wallahi ina cikin tashin hankali. Don Allah kar ki gaya min kowa, kin ji Zainab? To shikenan, ki a hankali. Kar Hajiya ta gani.
Wai Awal daman ka san da sai ne?
A sun ce da daɗewa kuwa.
A ina ka santa?
San can wanda daɗewa. Da ka haɗa ni da ita ɗazan muka je muka gaisa a nan. Ai tun lokacin da san ta.
Very very like that. To, ba za dai ka canja kenan.
A to yayi abin da abinka. Shekara nawa na yi ba na kasan nan. Da dawo yanzu kuma.